Muryar jama'a da Freedom Radio ake kasancewa da mu akan mita 99.5 a zangon FM, ƙarfe 7 saura kwata, lokacin da mu kama ku shirin ilimi zamantakewa, inda muke nema fa mai sauraro. Wancan makon ba mu samu kawo sabon shiri ba ko kuma ci gaba da cikin shirye-shiryen da muke gabatar muku a cikin shirin ilimin zamantakewar, inda ana mako muna ɗauke da sabon shiri kuma ci gaba da inda aka tsaya a shirye-shiryen da muke gabatar muku, da fatan za a yi sauraro lafiya.
Ilimi zamantakewa, ilimi mabuɗin rayuwa, ilimi hasken rayuwa. In ba ilimi ba ɗan adam ba za ya ji daɗi ba. Ɗan adam ba za ya ji daɗi ba. Ilimi zamantakewa, hasken rayuwar kowa. In ba ilimi ba ɗan adam ba za ya ji daɗi ba.
Ilimi zamantakewa, hasken rayuwar kowa. In ba ilimi ba ɗan adam ba za ya ji daɗi.
Barkamu sada da ku a daidai wani lokaci a cikin shirin ilimi zamantakewa kashi na 14. Shirin da yake tsokaci tare da bayani akan muhimmancin neman ilimi musamman ga matasa maza da mata. Kamilu Samin zuwa ciki ne kamar kullum ke tare da ku a cikin shirin da abokiyar aiki
Jamila Abdullahi Macika.
To kamar kowane mako ma tafi da fannin mu na tsokaci da kuma ga bisani Jamila Abdullahi Macika zo muku da wasan kwaikwayon mu da muka shirya akan muhimmancin neman ilimi mai taken mazan ko mata. Sai ku biyo mu. Tare za mu yi nazari ne akan na'urar nan ta firinji wata ake kira gidan sanyi ko gidan kankara ko ma'ajiyar sanyi, kana kuma akan kiranta da matattarar sanyi wato refrigerator. A daɗe da samar da wannan na'ura, sai dai farkon samuwarta jama'a ba su ba da amanna ba don yin amfani da ita, sakamakon a wancan lokaci an yi amfani ne da iska mai cutarwa wato mai ɗauke da guba wacce ake kira da ammonium gas. Daga baya a wata shekara ta 1903 wani mutum mai suna William Cullen shi wanda ake hasashen ya fara samar da fasahar yin firinji. To bayan wannan yunkuri ne na William Cullen a shekara ta 1805 Oliver Evans ya samar da fasahar firinji zuwa yanayin da ake amfani da ta a halin yanzu. To yunkurin dai sarrafa na'urar firinjin ko samar da ita zuwa yanayi daban-daban ya ci gaba da afkuwa ko a wajejen shekara ta 1903 wani mutum shi ma ya samar da wata na'ura ta firinji mai suna Jacob Perkin wacce ba ta amfani da wutar lantarki. Wannan na'ura ta gidan sanyi tana da amfani daban-daban. Da kaɗan daga cikin amfanin da ake da ita, muka dubi asibitocinmu a yau suna amfani da na'urar firinji musamman ma don adana magunguna da jini da kuma gawa, wanda hakan zai hana su lalacewa ko kuma su ruɓe. Su ma kamfanin sarrafa nama suna amfani da na'urar firinji domin daskarar da naman ko kuma kifi. Aikin firinji ba nan kaɗai ya tsaya ba, su ma masana'antu masu sarrafa yogurt da lemunan jusi suna buƙatar na'urar firinji domin sanyaya abubuwan da suke samarwa. Haka zalika, al'umma na siyan wannan na'ura ta firinji su saka gidajensu domin adana kayayyakin marmari da kuma kayayyakin jika makoshi wanda ba sa buƙatar zafi. Ƙirƙirar fasahar na'urar firinji ta taimaka ainun a faɗin duniya wajen samar da ayyukan yi ga al'umma masu yawa. To abin tambaya a nan, ko mutane nawa ne ke cin gajiyar firinji? Idan ka ce kusan kaso 7 na al'ummar duniya na amfana da firinji, za a iya cewa zancen ka haka yake. Kwanan Najeriya akwai mutane masu sana'ar kayan sanyi, haka kuma akwai masu gyaran firinji, kana akwai masu sayar da firinji, sannan kuma akwai masu fasahar samar da gidajen sanyi iri daban-daban. Kuma wannan nasara ta samu ne sakamakon gudunmawar da wannan mutumin mai suna William Cullen ya bayar na ƙirƙirar fasahar yin firinji. A don haka ne shirin ilimi zamantakewa ke kira ga matasa maza da mata musamman ma na nahiyar Afirka, a Afirkan kuma Najeriya, da mu tashi mu nemi ilimi kuma kana mu haɗa ilimin da sana'a, musamman ma ta ƙirƙirar ababen da za su amfani rayuwar duniya baki ɗaya. Matasa da sauran jama'a, yana da kyau da mu sani a kulliyomin shi fa ilimi zamantakewa ne. Madalla, yanzu kuma sai a gyara zama domin sauraron wasan kwaikwayon da muka shirya muku Akan mahimmancin neman ilimi mai taken mazan ko matan. A yi sauraro lafiya.
Ilimi mabuɗin rayuwa, ilimi zamantakewa, kowane fanni a rayuwa, duka biyo da bikewa. Mu riƙe kar mu sakewa, ci gaba zai ta karuwa. Ilimi gatan rayuwa, ilimi hasken rayuwa, ilimi gishirin rayuwa, ilimi fitilar rayuwa.
Hajiya Bilkisu, mun ji bayananki ne sosai a gidan rediyo. Kina tallafawa wajen ilimi, yasa muka zo mu ma domin ki tallafa mana mu koma karatu.
Ni wallahi bayanan ki muka ji a wata kafar yada labarai, shi samu ma muka zo ki taimaka mana mu samu mu koma makaranta.
Amma ke kamar na san fuskar nan kuwa.
To, ni? To in kin san na kika san ni kuma ya sunana?
Ba Aliya bace? Aliya Bello?
La, kinga ko ta san ni, ni ce kuwa.
Kin manta ni ne? Ni ce fa Bilkisu, tare kuma da ke muka yi GSS Dala. Ga gadona ga naki.
Oh, Bilkisu, ke ce kika zama haka? La, sai yanzu na gane ki. Gani na duk kin canja, ni ko duk na tsofe. Gashi duk kin canja fata ki, me kike ci Bilkisu?
Ilimi kenan. Ku taho mu shiga.
Ba komai ne yake tafi da mu ba. Illa tallafin nan da muka ji labari ana yi, shine muka zo ki taimaka mana.
Wato tallafin gidauniyar mata akan ilimi.
Aikin ga irinta a lokacin ya kamata mu haɗu mu yi karatu, amma ke kika ki kika ce sai art. Art ɗin ma daga baya kika watsar, kika tsiri tsalle-tsalle na shashanci.
Shirin ƙawayen makaranta ne. Kin san ƙawata Shamsiya art take yi, ni kuma ba zan iya rabuwa in ta je ta art ni na je na science ba, shi isa a lokacin ma na biye mata.
Kin gani na yi karatu kuma na ma yi aure, kuma gashi yanzu kin gani akan babbar kujera, ina kuma taimakon al'umma. Kuma gashi kun zo zan taimaka muku. Yanzu ga fom zan baku, za ku je ku cike tare da hotunan ku guda biyu.
To mun gode.
Babu komai, yanzu sannan kuma ina gayyatar ku zuwa gida na ranar Asabar. Domin ke kin san fa ke babbar ƙawata ce.
To ya za a yi mu gane gidan?
Ranar Asabar za ku iya zuwa nan ƙarfe 10 na safe, daga nan zan ɗauke ku sai mu tafi tare.
To
shikenan, Allah ya kai mu.
Ah, na manta. Ai kamata ya mu karɓi lambar wayar ta.
To ba matsala, zan baki yanzu kati na sai ki kira ni.
To shikenan, mun gode.
Ku shigo, ku shigo mana, barkan ku da zuwa gida.
Lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hajiya Bilki. Wannan gidan fa gidan gwamna ne ko gidan wa?
Ba gidan gwamna ba ne, gidana ne, kina mamaki ne?
Gidanki ko gidan mijinki?
Ba gidan mijina ba ne, gidana ne wanda na gina da kaina. Mijina yana da gidan shi. In ya so zai zo, in na so ni ma zan je can gurin shi. Ku dai biyo ni mu shiga ciki.
A ina kika samu kuɗi haka kika yi gidan nan?
Ilimi kenan. Duk abin da kika gani ilimi ne ya samar da shi.
A ce ya kamata mu daure mu ma mu nemi ilimin nan. Tabbanta.
Tabbita. Inna lillahi wa inna ilaihi Aliya.
Sa'adatu. Wata kujera?
Kin ga wani irin falo?
Kin ga ni fitilun ma nake kalla. Kin taba ganin irin fitilun nan?
To ke fitilun ko kujerun, dubi kujerun inda kake.
Kin ga wani irin AC ma.
Kin ga kwantar da hankalinki. Wannan kujerar da kika gani bari in gwada miki abin mamaki. Kin ga in kika yi haka buɗe ta ake yi. Ma'ana in ba kya son ki je ɗaki ki kwanta ki bacci, za ki iya kwance a kanta ki huta. Kin ga kika yi haka to kin ga ta matse, za ki zauna a kanta yamma za ki huta yadda kike so.
Nuna mini, nuna mini yadda ake buɗe. Ki koya min yadda ake buɗa, nuna mini. Kai, wannan kujera haka?
Kin ga yanzu dai bari in shiga da ku nuna muku yanayin tsarin gidan ku gani kafin 'yar aiki ta kawo muku abinci. Ku biyo ni.
Kin ga haɗa aiki Ni da ran samuwa aiki a gidan na ai da na Wannan gida kana zaune ce ba fa.
da 'yar aiki. Ke ko ni? To ai na zauna gidan nan ni ma fata ta canzawa za ta
take ba.
To ku shigo Aliya. Nan kun ga shine ɗakin bacci na.
A nan gurin? Ke wani irin gado ne?
Ke, tsaya da taɓa tukuna in ce.
Wannan katifa da kuke gani ruwa ne a cikinta.
Ruwa? Ya ake yi? Kwanciya ake ko me ake a cikin ƙawata?
In lokacin zafi ne da na jona shi a jikin socket kawai ruwan zai
Ta ina, ta ina ƙawata, nuna min ƙawata, nuna min ƙawata.
In kuma lokacin sanyi ne ma, in lokacin sanyi ne da na jona shi a socket zaki ga ruwan yayi zafi ba sai na lulluɓe ba.
In ma lokacin sanyi, in ma lokacin zafi ne, haka za ki ga ruwan ya
Ke kike kwanciya akan gadon nan?
Haka nake kwanciya ko akan shi. Ai duk ilimi ne ya samar da haka, kuma amfanin ilimin nake ci.
Gaskiya ya kamata mu je mu nemi ilimi.
Gaskiya ne, Aliya.
Wasan kwaikwayo muka saurara kenan mai taken Mazan ko Matan, wanda aka shirya shi akan mahimmancin neman ilimi, musamman ma ga matasa maza da mata. Kun ga dai da ilimi taka rawa a rayuwar Hajiya Bilkisu Isa. A kullum da kiran da muke a gare ku mutane, musamman matasa, kuma tashi mu nemi ilimi na kowane fanni, domin hakan zai taimaka mana wurin samun kyakkyawar rayuwa. A kullum muna so a sani cewa ilimi zamantakewa ne.
Ilimi zamantakewa, ilimi mabuɗin rayuwa, ilimi hasken rayuwa. Ilimi ba ɗan adam ba za ya ji daɗi ba. Ɗan adam ba za ya ji daɗi ba. Ilimi zamantakewa, hasken rayuwar kowa. In ba ilimi ba ɗan adam ba za ya ji daɗi ba.
Ilimi zamantakewa, hasken rayuwar kowa. In ba ilimi ba ɗan adam ba za ya ji daɗi ba.
Ilimi mabuɗin rayuwa, ilimi zamantakewa, kowane fanni a rayuwa, duka biyo da mikewa, mu riƙe kar mu sakewa, ci gaba zai ta karuwa. Ilimi gatan rayuwa, ilimi hasken rayuwa, ilimi gishirin rayuwa, ilimi fitilar rayuwa, mai kawo nesa kusa, ilimi gagara gasa, jagora na matasa, sakalin ɗaukar fansa, ba a neman sa da wasa. Ilimin jami'in ɗan adam ko bai kasa komai ba.
Ilimi zamantakewa, hasken rayuwar kowa.
Muna kira ga 'yan uwa matasa da sauran masu sauraro, za ku iya samun mu ta shafukan sada zumunci kamar haka. Ku yi liking ɗinmu a shafin Facebook, Ilimi Zamantakewa, ko @IlimiZamantakewa a shafin Twitter. Za kuma ku iya samun mu a shafin YouTube, Ilimi Zamantakewa. Haka kuma za ku iya saduwa da mu a WhatsApp a lamba kamar haka: 08098438488, wato 08098438488. Kuma za ku iya aiko da saƙonninku ta wannan lamba, ba kira ake ba. Don bayyana ra'ayoyinku, za ku iya samun mu a email a ilimizamantakewa@gmail.com. Ga masu amfani da Mac, za ku iya sauraron mu a Ilimi Zamantakewa iTunes. Domin sauraron mu kai tsaye ta yanar gizo, sai ku same mu a freedomradionig.com ko kuma ku saurare mu a www.dandalintallafawamatasa.ning.com ko a www.itmm-iyantama.com.
Zamantakewa, hasken rayuwar kowa. In ba ilimi ba ɗan adam ba za ya ji daɗi ba.
Technology ya zo, ilimi na fasaha jari ne.
Ilimi zamantakewa.
Kimiyya da fasaha yaɗuwa take, alkhairi ne.
Ilimi zamantakewa.
Ilimi a ɓangaren shugabanci shi ma hujja ne.
Ilimi zamantakewa.
Zamantakewa, ma'amala, san juna ilimi ne.
Ilimi zamantakewa.
Ilimi na kasuwanci, kana ga da ɗakin baccinka.
Ilimi zamantakewa.
Wannan shiri na Ilimi Zamantakewa da ni Kamilu Saminu zuwa ciki nake gabatarwa da taimakon abokiyar aiki
Jamila Abdullahi Macika.
Kamfanin Iyan Tama Multimedia da ke kan titin Sharaɗa Kano su ne suka shirya, suka tsara, suka kuma ɗauki nauyin kawo muku.
Ilimi Zamantakewa.
Mu haɗu a mako na gaba.
Ilimi ne za ka gane duka ra'ayin kanka. Ba jahilci balle a gane kanka juya ka. Kuma za ka kiyaye shawarar bara bisa afaka ka. Kuma daga tafiyarka za ka yi ta a kanka a kan doka. In an bincike ka a rayuwa.
Ta gana bare jama'a Freedom Radio aka saurari shirin ilimi da zamantakewa tare da Kamilu Saminu zuwa ciki.